Wata matsala da yawan mu mata ko maza suke fama da ita yayin da misali mutum ya kwanta zazzaɓi ya warke. Misali idan mutum ya warke daga zazzaɓi, ya yi cutar zazzaɓi na ɗan lokaci ko na tsawon lokaci ya warke, to yayin da ya warke ɗin nan kuma sai ya ji bakin shi yana maɗaci. So sai ta tunanin me zai amfani da shi domin bakin nan nashi ya daina ɗaci. To insha Allah ga wata hanya da za a yi amfani da ita domin a magance wannan matsala ɗin ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe, gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To insha Allah idan mutum yana fama da wannan matsalolin kuma yana so ya daina jin wannan warin ai ɗaci a bakin nashi, ko kuma zai zama da ba ɗanɗano kawai dai duk abin da mutum ya ci kawai zai ji ɗaci sakamakon ya warke daga wannan zazzaɓin. To akwai hanyoyi da ake so mutum ya amfani da su wanda insha Allah in dai ya amfani da su zai ga ya samu sauƙi. Wanda kuma wannan hanyoyin addini ne ya koyar da su, kawai sakamakon rashin sani ne ya sa mutane ba su cika aikatawa ba, ko kuma an sani an manta, ko kuma ba a samu wanda zai sanar ba. Insha Allah shi yasa muka kawo wannan hanyoyin domin ya zama da an amfana da su baki ɗaya. Inda ko za a yi shine idan mutum ya warke daga zazzaɓi bakin shi yana ɗaci, akwai hanyoyi da yawa da zai yi amfani da su. Na farko zai iya yin asuwaki, ma'ana misali idan mutum ya kawo tashi daga zazzaɓin nan yake jin wannan ɗacin bakin, sai yana yawan yin asuwaki, ma'ana asuwaki ya ciro asuwaki na bishiyar da yake kusa da ita. La'alla idan mutum zai samu bishiyar zaitun an fi so ya amfani da ita, sai ya karyo sai ya zama ne da ita yake asuwaki. Idan ma wannan bai samu ba, ana so mutum ya tashi da safe kafin ya ci komai ya samu ruwan zafi ya sha, shi ma wannan zai kare shi daga wannan ɗacin bakin. Sannan kuma ana so mutum ya amfani da ruwan sama, ma'ana mutum ya sha ruwan sama yayin da ya tashi da safe kuma yana fama da wannan bakin shi yana maɗacin nan. Kun ga hanyoyi biyu, ai hanyoyi guda uku. A cikin waɗannan hanyoyin dole mutum zai samu ɗaya wadda ta masa sauƙi, ko ya je ya asuwakin nan, ko kuma ya sha ruwan zafi yana tashi ɗin nan da safe, ko kuma ya amfani da ruwan sama. Insha Allah in dai mutum ya amfani da wannan ɗaya daga cikin waɗannan, to zai ga ya samu sauƙi a wannan ɗacin bakin da yake fama da shi. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.